Ba yanzu a matsayina na sha'iri, yau ina kasuwa, maybe jari na bai fi 300,000, 500 ba. So in zan je majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da zimma sosai. Sai in tashi yaron da muke zama da shi a kasuwa, sakamakon shi yake piano, sai in ce zo mu tafi majalisi. Idan za mu je majalisi, tashin farko idan muka je gurin mai ɗaukar haya abin nan kayan sauti, za mu ba shi kamar 15,000 a cikin kuɗi na. Misali, idan waɗanda za su gaito ne suna jin za su gaito babban sha'iri akan ₦30,000, to ni da wuya su iya bani ₦20,000, sai su ɗauki 15,000 su bani ko kuma 10,000. Mutum ya ɗauki 10,000 ko kuma yana ganin yawanci tunda ba popular ba ne kai, kusanci ne zai saka mai abin, sai ya ɗauki 10K kawai baka. Idan ya ɗauki 10,000 ya baka, na farko zaka je ka fara bawa mai kayan sauti 15,000. Ka ɗauki ₦15,000 ka bashi, ka cika ₦5,000 aljihunka kenan ko?
Eh, sannan ga kuɗin mota.
Sannan ga transport, zaka tare mai ɗan tsohon da zai je ya kai ku, ya ajiye ku, ya dawo da ku after idan kun gama abin da kuke. Nan ma zaka bashi wajen 4000 haka ba wani ma 5000, ya danganta da yanayin location ɗin gurin. To, abu na biyu kenan. Abu na uku shine kuma imtihanin su waɗanda kuke tafiya tare da su. Wani burinsa kawai idan kuka dawo ka ɗauki wani abu ka bashi, ko da ka samu ko baka samu ba, aljihunka za ka ɗauka ka ba da. Sannan piano ma hayata ake. To kusan wannan abin ƙalubale ne dangane da mai yin yabo ba shi da kayan majalisi. Wannan abin ne yasa na ɗora a social media kwanakin ba, na tambaye Dauda Kahutu Rarara, na ce sai mun kayan majalisi. Abin ta yawo a cikin abin nan social media haka sosai sosai, har abin ya kai ya kawo ga wata hajiya a Saudiya ta kira wata mawaƙiyar fim, a wata yar fim haka babba ce sosai, ba zan kira sunanta ba. Ta kira ta, ce ta nemo mata wannan yaron duk inda yake, ta san dole a Kano yake. Da ta kira ta, sai ta same ni ta DM, ta magana a TikTok. Na akalla ma ban lura da magana ta ba sai da aka daɗe sai na lura. Sai na mata magana, nake cewa na ga kin yi magana. Na kira ta, sai take cewa mai magana a WhatsApp. In mata voice in ce ni ne wani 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 kaza, sai ta tura waccan ita yawa, ta yi mata Forwarding din speak ɗin da na yi.
mata forwarding ɗinsa.
Yawa, idan ta mata forwarding din voice ɗina, sai ta tabbatar ni ne. Sannan sai a yi abin da za a yi kuma abin da sai ta tambaye ni ake sai da kaya, na faɗa mata kuɗi kaza. Sai take cewa to ba matsala, ta tura mata kaya. Muka yi magana da komai da komai, ta tura mata maganganun da muka yi. Sai aka ce in jira, dan yanzu haka akan jiran nake.
Allah Ubangiji ya lamunce, Allah ya amsa, Allah ya ida nufi.
Amin da Annabi sallallahu alaihi
Tambayar mu ta gaba, kana ganin tasirin yabo a gurin matasan mu na yanzu? Akwai abubuwan da yawa da ba su sani ba, amma sanadiyar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yi yasa mutane in suka saurara suke sanin wani abu. Kana ganin haka?
Tasirinsa gaskiya a cikin mutane 100, gaskiyar magana 20 ne abin yake tasiri a ransu, musamman a ɓangaren matasa, ba ɓangaren dattijai ko kuma wai tsakatsakin mutane ba. Matasa iri na da yawa, mutane haka dai irin nagari masu yawa matasa, da wuya ki ga mutum ya raja'a akan wai shi yabon manzon Allah yake so ya ji, ko kuma yabon Allah abin da yabon manzon Allah yake so ya saurara. Sai ki ga mutum ya taso matashi, a madadin a same shi akan harka ta janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sitirta kanshi, ya tsare, sai ya gama harkar shi ta nanayen shi ma, wani in ya ga ba abin da sai giving off, daga baya kuma ya dawo ya ce shi harka yake so. Ko kuma idan ka je a matsayin ka na mai ban manzon Allah, abin yana bata min rai. Ka je unguwa aka gayyace ka majalisi, ka kafa kayan sautin ka, zaka yi ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muddin ba popular ba ne ba kai yadda kika ga daga kai sai mutanen da kuka taho za ku tsaya a gurin. Amma duk wani wanda kika sani ba zai zo ba. Amma idan aka ce wani ne zai zo, to kin ga kenan ana nufin a nan gurin ba yaban ake so a ji ba, kawai fuska ake so a gani. Tunda har idan yaban manzon Allah ake so a saurara, babu ruwanka da mai kafa ne zo, gurgu ne, fari ne, baki ne, dogo ne, gaje, kawai ka zo ka saurari abin da ka saurara, ka tsinci abin da ka tsinta, ka shaukanta kanka tafi. To amma sai ki ga wasu sai sun ga popular suke zuwa. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa ba da gaske ake abin ba. Sannan akwai matasan da suke son annabi sosai, kuma za ki ga suna shiga lamarin annabi. Wani ma idan ya ji ana lamarin annabi zai kulla kasuwansa, ya bar abin da yake, duk abin da yake so.
Da kuɗinsa da jikinsa da komai, lokacinsa zai bayar. Shin ka taɓa zuwa wata ƙasa a dalilin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Gaskiya ban taɓa zuwa wata ƙasa ba, amma dai na bar gari. Misali, ban taɓa zuwa, misali kamar a ce Chadi, Nijar, kamar Chadi, duk wannan abin nan ban taɓa, a kawai a dai cikin jihata.
A Najeriya.
A Najeriya ƙasa ta kai ina fita in je wannan jihar, in je wannan jihar.
To Allah Ubangiji ya ƙara lafawa albarkacin shugaba. A cikin waƙoƙin yabo da kake, wani saƙo ka fi so ka isar a cikin yabo?
Saƙon da na fi so na isar ni a karan kaina a matsayina na mai marubucin da karantawa. Saƙon da na fi so na isar shine burina, shin me yasa ma wai tsakanin musulmi ne da musulmi ake jayayya akan girma da mukamin annabi? To ni kawai abin da nake so a fahimta kenan. Kamata ya ce mu da wasu ne za mu yi wannan abin, ba wai tsakanin mu ya mu ba. To ni wannan abin nake ta so in nuna wa mutane in gane ba fa wayewa ba ne wannan abin. Tsakanin musulmi kamata mu zauna muna ƙara wa kanmu shauƙi da soyayyar annabi. Ya mu ce na musulmi, ba wai mu zo wannan yana cewa annabi ya kai intaha kaza, mukami kaza, wannan yana cewa a bai kai ba.
To wannan abin nake so in nuna mutane ba daidai ba ne ba.
Ba daidai.
Ba daidai, musulmi bai kamata ya ja ba.
Duk abin da aka ce maza sallallahu alaihi wasallam, in dai ba Allah aka kira shi ba, ya wuce.
kawai Ya fi nan kawai, ko ma me aka ce.
Haka ne. Me kake fatan a sauya a cikin waƙoƙin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gaba?
To, abin da nake fata ta ɓangare na da kuma da masu irin ra'ayina, fata na shine ni a ce ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a yi shi, ya zama mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alfarma da duk inda ya je ba sai ya biya kuɗi ba zai ɗora kasidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ina burinsa. Sannan abu na biyu shine, a cikin burukan na ba za su wuce guda uku ba a wannan kadan. Abu na biyu shine mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamata yayi a ce duk inda yau aka ce mawaƙin manzon Allah ne ya zo, ya sha bamban da mawaƙin da yake yi dan ra'ayin kansa ko kuma don wani abu. Misali, yau sai aka ce an gayyace ni, ni a matsayina na sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka gayyace ki, ke a matsayin ki ta wacce kike waƙa, kike waƙe yawa, sai ya zama cewa mun zo guri. To fa a yadda ake tafiya yanzu, a situation da muke fa, sai kin fi ni daraja fa idan aka je guri ba. To ni wannan buri na, ya za a ce mawaƙin manzon Allah
wanda yake masa sallama ya ɗagu a fiye da wanda yake waƙar soyayya.
Yawa, tunda ai Annabi shine mafificin daraja. Haka ne.
Jagaba jagaba.
Na uku shine, a cikin harkar abin da nake so a sauya shine mulkin kashin dankali na sama idan ne na ƙasa. Yau idan aka ce yau daga sama wani abu ya samu, to ƙananan sha'iri waɗanda ake ƙyanƙyasa sun ninka waɗanda suka tasa yawa su ɗaruruwa. To amma ƙananan ba abin da suka san ana yi ba wai don wani abin duniya ake ba, amma me ya amfanin a ce yau gashi na gaban ka wanda kake koyi da shi kana ganin yana kaucewa, to kai idan ka taso ya za ka yi? To ina burin kenan, ma'ana abin nufi na kawai ba bambancin babba da ƙarami, tunda aka ce abu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama dole a yi shi akan ka'ida da gaskiya. To wannan abin nake so ne.